Barka da zuwa Aljannar Duniya TV. Assalamu alaikum, ‘yan uwa masoya da abokan arziki. Sunana Hamza Gambo Umar. A yau za mu ci gaba da kawo muku labarin nan mai suna Tuna Baya, wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan channel ɗin mai suna Aljannar Duniya TV. Tuna Baya
shine roƙo.
Tuna Baya kashi na 7. Anti Mubina ta ci gaba da cewa, idan mijina yana gari, kada ki sake in ganki a hanyar son sannan, domin in ya ganki amai zai yi, ko za ki zo kwasa kwanukan abinci sai kin tabbatar ya tashi. Duk ranar da tsautsayi ya sa ya tambaye ki ko ina kyautata miki kika ce ba haka ba, wannan dogon jelan gashin da ke rute a wuyanki shi zan cinna wutar gas da ashana. Kin ji abubuwan da na gaya miki? Na gyaɗa kai. To hajiya, uwarki ta ƙauye yaushe ta je maka da har kika sa mata hajiya? Suna na Mubina, amma 'yan aiki na suna ce mini madam, amma ke tunda 'yar wanke-wanke ce zaki ce mana anti. Na gyaɗa kai don tabbatar mata da naji abin da na ce, na kuma ɗauka. Ta zaro ido ta ce, ya sunana? Na ce, Anti Mubina. Ki kuma fa ya sunanki? Na ce, Atine 'yar gidan mai kalwa. Ta miƙe ta ce, na ce miki Black, kin ce Atine, sunan da na tsana a rayuwata, har da bayanin gidanku, ko daddawa ce gidanku na tambaye ki ne? Bari in baki maganin mantuwa, shige mu je. Na bi ta a sanyaye, duk jikina ya mace, tafiya muke lungu saƙo har muka zo ƙayataccen ɗakin da zuciyata ta gaya min kicin ne, ba dan na san amfanin kayayyakin da ke wurin ba, illa dan ganin tukunyar girki da na yi. Ta buɗe wani farin abu ƙato mai faɗi, iri biyu ne, da dogo da gajere, ko in ce da na tsaye da na kwance mai faɗi. To mai faɗin ta buɗe wai in shiga, bayan ta fi dole mukan da ke ciki. Tsoro ya kama ni, jikina ya soma kyarma, ta daka min tsawa wadda ta firgita ni, na yi kundin bala, na faɗa ciki, ta rufe abin kif. Duhu ya mamaye ganina, wani irin sandarewa na ji tsokar jikina na yi, in shaƙi numfashi in ji kamar ana tura min ƙanƙara a hanci, na yi ƙara ba murya. Sai can ta buɗe ni na fito, duk na sandare, ji nake tsoka na kamar ba tawa ba, da ƙyar gudun jini na ma, da ƙyar gudun jini na ma in bai daskare a jikina ba. Gobe in ƙara cewa sunanki Black, ki ce da ni Atine. In ƙara gaya miki abu ki manta, shige mu tafi. Jikina sai ɓari yake da karkarwa, na kunna tafasasshen ruwan nan, na sirka kaɗan, na shiga ciki, na kwanta, na soma kuka, jikina ya min daɗi. Na ji ana ƙwanƙwasa ƙofa, na mai da kayana na fito. Tom ne ya shigo ya ce, maza maza, maza maza in je in yi wanke-wanke. Ta gama karin kumallo, idan ƙuda ya hau mata kwano ko mitsa da shi a shara take sakawa. Tun bai rufe baki ba, aini tuni har na yi nisa da guduna. Dariya ce sosai ta kama shi, ya tabbatar ba ƙaramin tsorata ne da Anti Mubina ba. Na kwaso kwanukan na fara wankewa. Cikin wata guda kacal na fahimci Anti Mubina kakaf irin matayen nan ne, 'yan gayin nan da har gayin ya so ya shafi ingancin addininsu. Tana son duniya kuma ta same ta a yadda take so, tana cin karanta ba babbaka cikin katafaren gidanta, babu wulaƙantacce kuma ƙasƙantacce a gare ta kamar ɗan aikinta. A wurinta ɗan aikinta dabba ne kawai da idan ta ga dama za ta ce ya kwanta ta taka shi ta wuce. Gogaggiyar mace ce, 'yar duniya kuma 'yar boko, 'yar gata kuma wadda ta ɗauki aurenta da suna kawai. Abin nufi komi da ke gabanta ya fi auren muhimmanci. Haka rayuwar aurensu da mijinta, irin rayuwar auren nan ce ta kayi gabas ko kuma kai kayi gabas ni na yi yamma, kowa ya je ya nemo nasa, ba mai jiran ɗan uwansa ya zo ya bashi. Duk da ban san hakikanin aikinta ba, na fahimci ba ƙaramin ma'aikaciya ba ce, saboda irin jama'a da take mu'amala da su da irin motocin da take hawa na kecere ne. Babban abin da yake bani mamaki da uwar gijiyata shine duk gayinta ballagaza ce, ba ta da kintsi ko kaɗan, hatta panties ɗinta da bra in ta tuɓe nan tsakar ɗaki take cillarwa, ni zan ɗauka in wanke in adana mata. In kuwa za ta shirya sai ta hautsina kayan baki ɗaya, duk kayan ɗakinta sai ta hautsina ta rikito da su da dukkanin sitirin da ke cikin sif. Komai ta ɗauka haka za ta cillar da shi, komai tsadar shi, sai dai ni in bi in gyara. Haka ko kayanta masu datti bata san ta fitar ba, a'a ni zan yi tunanin ai ta sa waɗannan jiya, in zauna kullum in ware mata masu dattin. Sannan duk iya ƙoƙarina kullum aikina baya gamsar da ita. Bayan sau dubu zan gyara, ita kuma sau dubu za ta ɓata. Barin ma in baƙinta sun zo sun yi ciye-ciye, Ni kuma a ranar ba dai haƙarƙari na ya ga katifa ba, zagi kuwa da aibata ni da take a cikinsu har ya zame mini jiki. Rannan ina ji tana ce da aminiyarta Mansina, ita dai Allah ya isa tsakaninta da mijinta da ya hana Feta gyara mata ɗaki don bata ga abin da nake tsinana mata ba. Rannan kuma na ji tana koka mata wato baƙin cikinta akan wannan cikin da take ɗauke da shi don ba ta son ta yi losing chef ɗinta, kuma ko ta haihu ba za ta shayar da jaririn ba, kada mamanta su rankwafa, nani za ta ɗauko daga Turai. Mansina ta ce, wace uwa kika taɓa gani ta haihu lafiya, nonanta lafiya, ba ta shayar da jaririn ba? Ni dai na gaba ina mamakin hali irin na Anti Mubina, domin Yahudawa, rayuwar Yahudawa ta ɗauko ta ɗora a kanta. Ita kuwa gashi cikakkiyar Bahaushiya ce gaba da baya, kamar yadda Tom ya gaya mani. A ganina girman kanta ya yi yawa domin ba ta ajiye kanta a nan kusa ba, daga Inyamurai sai Nufe da ake ɗebowa daga jihar Neja. Rayuwarta mai tsada ce fiye da ta su Mansina ƙawarta. Ranar wata Lahadi ina canza mata zanin gado lokacin ta shiga wanka, na jiyo ta tana nishi da wani irin wahalallen numfashi. Na saki zanin da gudu na je na ƙwanƙwasa ƙofar na ce, anti ki buɗe. Da ƙyar ta ce in murɗe ƙofar, a buɗe take. Na murɗa na shiga, sai na ganta kwance male-male cikin ruwa da ƙarnin da na tabbatar na haihuwa ne, domin a irin yanayin na ga amarya wato mahaifiyata lokacin da za ta haifi Sadiya ƙanwata. Na ƙarasa da gudu na kama ta na ce, an ta haihuwa zaki? Duk da halin da take ciki sai da ta dalla min harara cikin ƙaraji ta ce, kirawo mini Feta. Na ce cikin mamaki, anti to gyara zanin ki mana. Wani kofin wanka ta wawaro ta maka mani a goshi. Ba shiri na fito a guje neman Feta. Muka yi karo da Tom yana jira mata karin kumallo. Cikin kaduwa na gaya mishi anti naƙuda take yi, ta ce a kira mata Feta. Bai kira shin ba, ya ɗauki waya a nan falo ya kira likitan da ke zuwa yi mata awo, wato wadda take zuwa ta mata awo a gida. Cikin mintuna 10 sai ga likita ta iso, wata nas biye da ita ta riƙo mata kayan aiki da sauransu, suka shiga toilet ɗin da anti take. Shiru shiru, in kai goro in kai mari a tsakiyar ƙayataccen falon. Allah ya gani ina matuƙar tausayawa iyayenmu mata a yayin haihuwa, duk da ban taɓa yi ba, na san ba ƙaramin hikima ce Allah ya shirya a cikinta ba. Don haka na ɗaga hannu ina nema wa Anti Mubina sauƙi cikin naƙudarta. Ban san sanda hawayen tausayi suka zubo min ba. Duk gayu irin na anti, in ka ga yadda ta koma lokaci ɗaya saboda azaba, dole ka tausaya mata. Ihun da take kurmawa da zagin da take narkawa mijinta, abun babu daɗin ji. Da ta lailayo wata ashariya ta yarfa mishi, sai da gidan baki ɗaya ya amshi kuwar zagin nata. Faɗi take, ai sai da ta gaya mishi bata shirya haihuwa ba, ya sace mata pills ɗinta, ya haɗa ta da jangon, ya tsallake ya barta. Amma an yi na farko an yi na ƙarshe, ita da shi sai a lahira. Tunda ya fuskanci watan haihuwarta ya kama, ya gudu yana hutawar shi a Turai, ya batta da bala'in da ya ƙunsa mata. Babu kiran sunan Allah, babu na annabi, ita dai ya jawo mata, ya gudu ya barta, tsakaninta da shi Allah ya isa. Tom ya tsaki ya juya ya fita bayan ya sa yatsun shi biyu ya toshe kunnuwansa yana cewa ba zai iya jurar tozarcin da ake wa ubangidansa ba, sai ka ce akan ta aka fara haihuwa. To sai ƙarfe 4 na yamma sa'anta aka samu kai da ƙyar jariri ya canyara kuka da zazzaƙan muryar shi kamar gyare, yana gaya mana ya iso gidan ubansa, jaririn da ya juya rayuwata da ma rayuwar gidan baki ɗaya. Tunda anti ta haihu ba mu zauna ba, hidima muke da ƙarfinmu da lafiyarmu kamar babu tsokan nama a jikunanmu. Baƙi ne ke ta ɓarkowa daga ko'ina cikin Abuja, duka ta ɓangaren anti, amma ko guda na lura babu daga masarautar Ƙaraye, wato dangin mai gidan. A kullum Tom ya ɗaura tukunya ya sauke fiye da sau 10, haka kullum yake yi. Ni kuwa shara, wanke-wanke da goge-goge kamar inji, don ma yawanci komai da inji ake yin shi. Akwai wata ƙanwa anti mai suna Mimi, har fargaba zuwanta nake yi, domin in ta soma, ke Black ɗauko min kaza, karɓo min kaza, miƙo min kaza, har sai ƙafafuna sun sare. Ana igoba suna kuwa ƙafafunta ta sa a ruwa wai in goge mata kaushi. Ta je wajen wankin kaushin sun tashi, gashi gobe za su yi lancin ɗin suna. Cikin mamaki na dube ta ba tare da koɗar ba na ce, wannan ba aiki na ba ne, an ɗauko ni shara da wanke-wanken anti ne kawai, amma ba a ce da ubana zan dinga yin guga kaushi ga wata ƙatuwa can ba. Ɗaga hannun nan da za ta yi sai fa'u ta ɗauke ni da mari ta ce, bari in je wajen mai jegon in je in ita ce ta ce ki dinga yi min rashin kunya. Ai dama da ganin idanun nan naki kwala-kwala na san yarinyar nan ke nan gaba abin tsoro ce.
Ina ɗaki ina ta kuka, anti ta faɗo ɗakin ta soma surfa min zagi, ta ce daga yau Mimi ta sake sa na aiki na yi musu musu a bakin aikina. Bayan sunan da aka yi shi da sati 2, ga yadda na fahimta mai gidan ya dawo. Aka sake wata walimar a Rock View, wadda Tom ya kawo mana jarida mai ɗauke da hoton anti da bebin da fuskar shi ke kunshe cikin farin shuwal. Matar shugaban ƙasa na miƙa mata kyauta naɗe cikin wata leda mai ƙyalƙyali. Cikin mamaki na ce, yaya baban bebin bai shigo hoton ba? Ya murmushi mai nuna matuƙar girmamawa ga wanda na ambata, sannan ya ce, oganmu ba ɗaya yake da sauran mutanen da kika sani ba. Tunda aka haifi ɗan nan ba mu san kalar shi ba, saboda yadda ake kulawa da shi, ko kwai sai haka, sai dai mu hango shi daga nesa a hannun baƙi masu zuwa, waɗanda kallo ɗaya za ka yi musu ka san su ne jama'a Anti Mubina, wato daga ministoci sai na manyan ma'aikatan banki abokan hulɗarta da ba su san me ake kira da talauci ba. A wata Asabar ce anti da Mimi sun baje kyaututtukan da bebi ya samu suna hira, ni kuwa ina durƙushe gaban TV ina gogewa. Mimi ta dube ni ta tsaki ta ce, wallahi anti ko kaɗan yarinyar nan bata dace da aikinki ba kwata-kwata, ba ajinki ba ce. Wai baki san ko 'yan aiki yanzu ba kowane irin kwashi kwaraf ake ɗaukowa a Abuja ba? Kin ɗauko yarinya sai tsayi kan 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 da manyan ido kamar ta cinye mutane. Ni wallahi duk sanda na ga na dube ta sai na ji gabana ya faɗi saboda tsoron da idanunta suke bani. Anti ta yarfar da hannu ta ce, oho, fulanin sarki ce ta aiko da ita, ke ma kin san ban isa in maida ta ba, dama kaɗan ake jira a aibata ni, dan ita ke zige shi, wai bai dace feta ya dinga shiga uwar ɗaki na ba. Mansina ta jirkito daga cikin kujera, wato kujerar da take kwance, ta dube su ɗaya bayan ɗaya cikin mamaki ta ce, waɗanne idanuwa ne suke baku tsoro? Waɗanne idanuwa ne na ce suke baku tsoro? Ko dai suke sa ku kishi? Ki dubi idanuwa sparkle masu walƙiya, ku ce suna baku tsoro? Ni dai jikina na rawa, na yi hanzarin fita na ba su ba tare da na ji amsar da antin ta bata ba. Ban san yadda suka ƙare ba, sai dai daga rana na fahimci anti ta ƙara ɗaure mini fuska, haka duk wata kafa ta hutu ta toshe mini ita a gidan. Baby na da wata ɗaya, wata rana ina wanke-wanken kwanukan da aka ci abincin rana, Tom yana tsaye yana kiciniyar ɗaura tukwanen dare. Wata murya muka jiyo daga can ƙofar shigowa tana kiciniyar shigo da akwati tare da neman izinin shigowa falo. Ba muryar matan ne ya sa mu fitowa dukkanmu ba, illa yaren da take magana da shi. Ni dai na san wannan ba Hausa ba ne, kuma ba Yarbanci ba, ba kuma Fulatanci ba. Wata yamutsatsiyar baturiya ce da alama ko cikin turawan wannan ba ta da wata wadata a jikinta. Tana tura akwatuna masu taya guda biyu, wato trolley. Gashin kanta ja ne irin na turawan nan masu jan gashi da ake kira blonde. Za ta yi shekaru 40. Tom ne ya amsa mata yayin da ni kuma na saki baki ina kallonta. Shi ya mata jagora zuwa falon anti. Can an jima anti ta riƙa kwala min kira, na je na tsugunna a gabanta. Ta ce, kwashe sharginki daga ɗakinki ki maida su ɗakin da ke kusa da shi wannan falle ɗayan. Tom zai kwashe injinan sharar da ke ciki. Na bayar a sayo miki katifa. Na ce to. Muryata abin tausayi, ina kwashe kayan ina hawaye dan ba ƙaramin sabawa ne da ɗakina ba, duk da cewa shi ma wancan ɗakin cikin ɓangaren antin yake, amma babu toilet wato ban ɗaki. Don haka na koma na tambaye ta ko da wani toilet zan dinga amfani. Ta kunduma min ashar ta ce, ai talaka bai iya samun waje ba, a gidan ubanki ba a filin Allah kike kashin ba. Kamar in ce da ita, ai in ma a filin Allah ne akwai ƙasar da za mu binne, nan kuwa fa daga tangaran sai tangaran shine abin takawar ku. Sai da ta ga dama sannan ta ce in dinga shiga ɗakin muna amfani da toilet ɗin mu biyu. Daga baya Tom yake gaya min mai reno ce baturiya anti ta ɗauko ba da sanin oga ba, saboda a gobe ne za ta koma aiki. Tuni ta so ta ɗauko ta tun bebin yana sati 2 saboda hutun da aka ɗebe mata ya cika. Ya ce oga yayyai ta ajiye aikin nan ta kula da yaron, amma ta ƙi. Nonon ma da take bashi wanda ba kullum ba, ba ƙaramar badakala ake kwasa da ita ba kafin ta yarda ta dinga bashi sau 3 a rana. Sai da yi ƙararta gun babanta tukunna, dan tana tsoron baban ne hakan yasa take bashi nonon, amma ita tana ganin rainon yara bai dace da ita ba wannan lokacin da take kan gaɓar ƙuruciyarta. Haihuwar ma Allah ne ya ƙaddari yaron mai numfashi ne a doron ƙasa, amma bata shirya haihuwa ba, ba kuma ƙoƙarin da bata yi ba don zubar da cikin, amma abin ya ci kira. Ƙarshe dole ta haƙura, don har ƙasar waje ta je a fitar mata, amma sun tabbatar mata ko dai ita ta rasa rayuwarta ko kuma ta rasa mahaifarta gaba ɗaya, saboda cikin ya girma sosai a lokacin ya kai tsawon wata 5, shi yasa ta haƙura. Na ce, Amma da aka haife shi, ai gashi nan tana son shi, ko kuda ba ta bari ya taɓa mata shi. Tom ya ce, wannan ne kuma ba ni da tabbas a kai, tana son shi ko ba ta son shi. Tun zuwan Elizabeth ba ma jin daɗin zama da ita, kwata-kwata ta mai da mu 'yan aikinta, sai ka ce ita ba 'yar aikin bace, ita aikin bebi kawai take, wanda nake gani kullum idan ta sa shi cikin wani keke sai ta tura mai fankon fida a baki, kan fida kawai wanda babu fidar, wanda turawa ke sarrafawa don hana yaro kuka, ko ta ɗau keken goyon jarirai ta haɗa da bayanta ta ƙulle bayan ta sanya shi a ciki, tana ta harkokinta ko kallo ba mu ishe ta ba. Wani zubin kuma sai ta sa shi cikin wani irin lilo mai kamar gado tana cillawa a hankali, hatta madarar da take bashi a ƙididdige take, sai ta auna ko kusa ko da wasa ba ta bari wani cikinmu ya je kusa da jaririn. Duk abin da Tom ya dafa sai ta ce bai mata ba, ya sake dafo mata wani. Wata rana kuma ta je kasuwar Wuse, wato Wuse Market, ta siyo kaguwa da dodon koɗi ta zo ta soya. Yawancin abincinta ƙwari ne. In ta so kuma ta aiki Feta manyan gidajen cin abinci da ke cikin Abuja ya sayo mata abincin ƙasansu, wanda duk rabinsu tsutsotsi ne da ganyayyaki. Ranar da na fara ganinta tana loma da tsutsotsin nan, wuni ne ina kwara amai saboda ƙyanƙyami. Daga ranar kuwa ko plate ta taɓa ba na ƙara cin abinci da shi. Ita kanta ma tsantsaminta nake yi, ga ta da ƙazanta a cikin toilet, sai ta cire auduga wato pad ɓatacciya ta ajiye akan bahon wanka, sai dai ni da abin ke ɗaga min hankali in ɗauke mata, ko ta jiƙa kaya ta ƙi wanke su sai sun yi tsami. Haka tun zuwan ta ban ɗakinmu yake wani irin zarni. Ni dai na ji an ce turawa suna da tsafta, amma wannan ko a cikin ƙazaman turawan ma ita daban ce. Ko brush ta yi bata san ta sa ruwa ta wanke kumfar daga cikin sink ba, haka za ta barta ta bushe, ko kuma ni in wanke mata. Ga ta da faɗan tsiya. Tom shine boye-boyinta, Peter ɗan aikinta, ni ko ‘yar aikinta. Ejiro da baya sakan mata fuskar da har za ta raina shi, shi ta mai maƙiyinta, kullum cikin ɓata shi take a wajen anti, dan dai antin tana son aikin sa ne kawai, da tuni ta sa an sallame shi. Tsaye muke ni da Tom a kicin, kowa na aikinsa, ya yi kwafa ya ce, ni fa zaman matan nan ya ishe ni tuni. Ni dariya na ce, da yake kai ka ajiye ta ba? Ya ce, Allah ba zancen wasa ba ne, ki ga kullum sai na gama abinci ta zo ta ce bai mata ba, in sake, an gaya mata aikin ta nake yi? Allah ko oga na tabbata ban taɓa yin girki ya ce bai mishi ba, sai wannan matan, who the hell she thinks she is? Tana ƴar reno ina kuku, matsayin mai tafi ni. Ne murmushi wanda ya ƙara kular da shi, dan ni kaɗai na san haƙurin da nake da Elizabeth. Shi nashi shafan mai ne. Ya ce, ko me yake yi ɗaurin gindi ta samu daga uwar gijiyarta, amma da ba za ta yi ba. Tom ya kuta sannan ya ci gaba da cewa, ban ga dama ba ne, na rantsi da tuni ta bar gidan nan, dan oga bai san da zamanta ba, a tunanin shi anti na tafiya da bebin wajen aiki ne. Na ce, akan me zaka faɗa mishi? Ina ruwanka da sha'aninsu, kai dai kai aikinka na kuku, a biya ka albashinka, ba shi kenan ba. Ni ka gani abin da Allah bai ɗora min ba kenan, shiga abin da ba ruwana. Idan ba so kake anti ta sanadiyar lalata hanyar cin abincinka ba, to ka kau da idanunka akan wannan tsinanniyar Elizabeth ɗin, ko in ce wannan ƙazama baturiya. Bai yi magana ba, amma yanayin fuskar shi ta nuna min magana ta ta yi tasiri a tare da shi. Rannan anti ta tafi aiki, Elizabeth na wanka ta bar bebin yana ƙyanyar kuka. Ba tun yau ba ina kallonta, idan har ba antina tana gida ba, ba ta wani mai da hankali kan yaron, sai ta bar shi ya ta kuka har Allah ya gajiyar da shi. Na ji ba zan iya jure kukan da yaron ke yi ba, domin kuka yake har cikin ƙwaƙwalwata. Na lallaɓa, na leƙa ɗakinta, na ga bata fito ba, na shiga da sauri, na sungumi bebi, na sa a bayana, na ɗau towel ɗin da aka naɗe shi da shi, ina jijjiga shi. Wannan shine babban burina a rayuwa, in ganni goye da jariri, ina jijjiga shi, ina yi masa rawa, ina cilla shi, ina cafewa. Rabona da goyon jariri tun ina renon Jafaru, don haka yau na ji ni cikin wani sabon nishaɗi. Shi kuma jaririn da na tabbatar ba a taɓa goya shi ba tun da uwarsa ta haife shi, sai ya tsit daga kukan da yake yana ajiyar zuciya. Sai na ji tausayin yaron ya kama ni, tausayinsa nake ba dan ba shi da gata ba, yana da gatan komai, amma ya rasa gatan da ya fi komai amfani da muhimmanci a gare shi, wato ɗumin jikin uwa. A daidai lokacin da yake tsananin buƙatar shi kuma, na tabbata ba kukan komai yake ba, tunda babu yunwa a tare da shi, illa kukan jinsa shi kaɗai ba tare da kowa ba, balle uwar da zai laluba ya rungume har ya samu damar tsotson abin da yake Mishi daɗi a gare shi, wato nonon uwa. Ban san sanda Elizabeth ta fito ba, sai jin ihunta ne a kaina, tana tafi tana ƙaƙaban a kawo mata agaji. "Help, help, help, the baby will die," wato ɗan zai mutu. Na yi saurin sauke mata shi saboda yadda ihunta yake ɗumani ya gigita ni gaba ɗaya. Wai ashe duk wannan ihun da take akan na goya shi ne. Da gudu ta zo tana tattaɓa ƙafafun shi ta gani ko na karya shi. A sukwane Ejiro ya shigo. Ta shiga gwada mishi tale-talen da na yi wa baby, har tana ɗauka filo ta sa a bayanta da zani tana gwada mishi. Ya yi tsaki ya fice, ni ma na fice. Yana yi min ƙorafin ni me ya kai ni shiga shirginta. Ashe bata bar zancen ba, domin antina dawowa da gudu ta kai mata ɗanta tana kuka wai ba za ta iya ba, tana gani in kashe shi a ɗaura mata laifi. Ta gwada mata yadda na mashi. Antin ta kira ni ta sa ni a gaba, yau ma firji ta sa ni, wai karambani na yayi yawa, gobe in ƙara goya mata ɗa. Don haka washe gari na tashi da matsanancin zazzaɓi, ko gani ba na yi sosai, musamman da yake a watan Fabrairu muke, sanyi ya yi tsanani ainun. Aka kuma sa ni a firji, na kwana hanci na na yoyo kuma a cushe ta yadda hatta numfashi ta baki nake iya fitar da shi. Haka na rarrafa na shiga ɗakin anti, don ƙa'ida ne kafin ta fita na gama da falo, da zarar ta fito sai in shiga cikin ɗakunan barcin in gyara mata. In ban da rawar ɗari ba abin da nake yi, duk da riga sawaita mai kauri da ke jikina. Ina yi ina hutawa, in na jiyo motsi in yi saurin miƙewa in ci gaba. Sama sama na jiyo muryar antin da ke dining, wato kwararon da aka zagaye da farin labule da makeken tebur domin cin abincinsu, wanda ke gefe guda na cikin falon, tana lissafo kuɗin aikin ma'aikatan na wannan watan. Da alama da mai gidanta take magana, yana magana ne a hankali, don haka bana jin me yake cewa, saɓanin ita da take magana da ƙarfi. Don daga baya ma faɗa-faɗa ta koma tana yin magana, wai babu inda Elizabeth za ta je, waye zai dinga kula mata da bebin, sai dai in shi zai dinga goya yaron yana tafiya nashi ofis ɗin da shi, amma ita ba za ta bar aikinta ba saboda wani yaro can unwanted baby da ya zo mata ba a san da ta shirya haihuwarsa ba. A fusace kuma cikin faɗa mai gidan ya ce, "Ina yarinyar da ke maki aiki da Fulani ta aiko daga Ƙaraye? A bata bebin ta dinga kula da shi mana, amma wannan matar yau za ta tafi, ba zan biya waɗannan maƙudan kuɗaɗen ba saboda ba daga ƙasa nake tono kuɗin ba. Idan kuma ganin hakan bai miki ba, to zan ɗauke shi in kai shi gaban Fulani can Ƙaraye, tunda ke kika haife shi, kin fi kowa sanin ciwonsa, ba za ki zauna kuma ki kula da shi ba, kina kiran shi unwanted baby. Mubina, a gare ni yaron nan ya fi min komai a duniyar nan da abin da ke cikinta, dan idan za ki ajiye aikinki ki ba shi kulawa uwa da ta dace, to in kuma ba za ki iya ba, to cikin biyu da na baki zaɓi dole ki zaɓi ɗaya." Ga yadda ta yi shiru bata kuma magana ba, maganar nasa ba ƙaramin kaɗa ta suka yi ba. Jin an tura kujera baya, na taho falo na ce, "Kafa me na ci ban baki ba? Kada su ce ina musu laɓe, bayan kuma ba haka ba ne, aiki na ne ya kawo ni. Allah ba halina ba ne wannan." Kafin azahar sai muka ga Elizabeth ta turo akwati tana zumburo baki. Ejiro aka dankawa nemo biza, yana tsaye riƙe da fasfot ɗinta a hannu, ya ce ta bar tafiyar sai jibi wajen biza za su je. Ni da Tom har tsalle muka dinga yi a ɗaki don murnar tafiyar Elizabeth. Anti kuwa ta cika fam-fam, ƙiris take jira ta fashe, don haka mu ma muka shiga taitayinmu, ba wanda ya nuna ya san abin da suke ciki. Na shiga aiki washe gari. Da misalin ƙarfe 7 na tadda anti ta yi shirin tafiya aiki, tana zaune a lintsime mai kujerar falanta, tana cika tana batsewa. Wannan saboda tsabar son aikinta, ko in ce saboda tsabar son kuɗinta. Ma'aikacin banki 8 take masa a ofis, amma ita anti tsabar zafin nama 7:30 a bankinsu take mata. Shi ko miji ko oho, dan shi kansa oga tana riga shi fita. Tam ne ya gaya min cewa anti manajan banki ce guda, don haka na yi mamaki. Ta ce, "Ajiye tsantsai ki zo nan." Da sauri na aje na risina a gabanta. "Kina da masaniya gobe ne Elizabeth za ta tafi?" "Ban sani ba, anti." "To in baki sani ba, gashi na faɗa miki, don haka za ki dinga kula da Jawad kafin in dawo, don bana son baban shi ya maida shi Ƙaraye. Kina ji na?" Na gyaɗa kai da sauri. "Daga yau ƙarfe 7:30 nake fita aiki, don haka za ki zo ki ɗauki Jawad, ki mai wanka, ki shirya shi yadda nurse za ta zo ta koya miki. Duk kayan shi ɗakin ki za su koma, ba na sa rainon baby. A rana sau 3 zan gan shi, in ba shi nono sau 3, da safe kafin in tafi, da yamma idan na dawo, da kuma da daddare kafin ya kwanta barci. Idan kuma na yaye shi, a wajenki zai dinga kwana. Ki ci gaba da wanka sau 3 a rana kamar yadda na gaya miki farkon zuwanki, domin kar ki shafa wa ɗana datti.
Ayyukan da kike yi a da gaba ɗaya an ɗauke miki, Peter zai ci gaba da yi, dama shi yake yi. Ɗakin barci na kuwa tunda ya hana shi shiga, na dinga gyarawa da kaina ko da a ƙarshen sati ne in na samu lokaci. Don haka ki mai da hankali bisa aikinki na yanzu kaɗai, wato kula da Jawad. Ba a goya man ɗa, kada a karya masa ƙafa domin ba shi da ƙiba, siriri ne. Akwai gadon shi, akwai abin shan iskar shi, duk za a kawo su wajenki. A rana za ki canza mai famfas sau 6, ki kwaso kayanki ki koma ɗakinki na da idan Elizabeth ta tafi gobe. Na yi godiya, na miƙe, na fito, duk jikina babu kuzari. Da wanke-wanke kuma na koma nani, wato mai rainon yara. Babu yadda rayuwa ba ta yi da ɗan adam. Ta wani fannin kuma ni dama raino na fi so a rayuwata. Tuna baya
Shine roƙo.
To, ‘yan uwa, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu zuwa cikin kashi na gaba don jin yadda wannan ƙasaitaccen labari zai ci gaba da zuwa. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan ku danna bell ɗin sanarwa ta yadda za a ci gaba da sanar da ku da zarar mun kawo muku ci gaban wannan labarin. Mun gode.